Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Baba Ambuka, alƙalin alƙalai, ɗan jarida mai zaman kanshi. To masoya namu na duk duniya gaba ɗaya. A yau mun gayyato muku babban komedin nan wanda kuka sani, Idrisa Madaki. Amma dai ku bari mu ji da bakin shi. Idrisa Madaki, muna so ka ba mu takaitaccen tarihi naka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi masu kallonmu da sauraronmu.
Wa alaikum salam ta'ala barakatuhu.
Da farko dai sunana Idrisa Yakuba, wanda kuka sani Idrisa Madaki insha Allahu. Kuma ni ɗan Nijar ne, haifaffen cikin garin Yamai. Kuma a nan unguwanmu da aka haife ni nan ne Karce Madina. A nan ni karatuna na primaire, kuma daga nan muka je ni koma Lazare da zama. Kuma nan ni karatuna kuma na college, ko da ban yi nisa cikin shi ba akai insha Allahu. To, ɗan takaitaccen tarihi na akai kenan in Allah ya yarda.
To masoya, kun ji dai tarihin Idris Madaki. To za mu hira mu tattauna saman kan matsaloli kan da yake a Niger, kuma saman kan matasa. Za mu tattaunawa da Idrisa Madaki ya buɗe muna wasu abubuwa da sun ka shiga kanun matasa da ba su sani ba. Za mu fara tambayar tamu. Idrisa Madaki, wai menene ka gani matsalar matasa na Niger a yanzu? Menene yake damuwarsu cikin rayukansu yanzu?
To, Malam Ambuka, na gode da wannan tambaya da kai mana. To, sai mu ce matasanmu, ka san dai Nijar ƙasanmu, Allah ya ba mu arziki na matasa mai yawa.
Sosai sosai.
To, kuma matasanmu yau kowa ya gani cikin irin halin da suke ciki.
Sosai.
Kenan yau abin da za mu cewa yana da kyau, da farko dai za mu fara kira da gwamnati. Gwamnatinmu ta sani cewa matasa su ne arziki na ƙasa, babban arziki. Kenan yana da kyau a kirai matasa duk inda suke na cikin ƙasa, a yi ƙoƙarin a samo musu ayyukan yi.
Sosai sosai.
Kamar yadda ka sani, matasanmu na Nijar mutane ne waɗanda suna da kuzari kuma suna son su yi na kansu. Abin da ya sa na faɗi haka kuma shine yau ƙasashe guda-guda ne wanda za ka iske babu matasa na ƙasarmu na Nijar. Kuma ba komi ba ne suke cikin ƙasashen nan sai suna neman halarkinsu, suna aiki ne. Amma mu ma matasa abin da ya kamata mu sa gaba kuma mu gane, yana da kyau mu haɗe kawunanmu, ya zamanto kawunanmu suna haɗe. Yana da kyau abin da ƙasarmu take buƙata gare mu ya zamanto a matsayinmu mu matasa muna ba ƙasarmu wannan. Yanzu idan ka ɗauko matasa da yawa ba su san kamar haƙƙi na ƙasa da a bisa wuyansu ba. Sai dai su dai kullum tunaninsu cewa gwamnati ba ta nan da gyara musu. Alhali idan muka tsaya muka gina rayuwarmu, mu kanmu za mu iya tallafa ma kanmu hanyoyi daban-daban ga su nan cikin ƙasa. Duk da cewa an san ya zama dole ne gwamnati ta kula da matasa, amma yana da kyau su ma matasa su kula da kansu.
Sosai.
Ya zamanto mun kama junanmu, mun kawo ma ƙasarmu sauyi. Ta yaya za mu kawo ma ƙasarmu sauyi? Dole ne sai muna son ta. Idan ya zamanto kana zaune cikin ƙasa, tunaninka ba na ƙasarka ba ne, komi da za ka yi ba na ƙasarka ba ne, to sai in ce ma kana baya. Kenan dole duk abin da za mu yi, duk abin da za mu yi cikin rayuwarmu ya zamanto da sunan ƙasarmu ne za mu yi. Yau idan ka ɗauko matasan Nijar da yawa sun iya abubuwa na aikin hannu da wasu abubuwa na ƙere-ƙere da yawa, amma ba su samu tallafi ba. Sai ka ga tun mutum yana da ƙarfi, yana da kuzarin yin ya kawo abu, sai ka ga hatta kai inda ƙarfin shi ya ƙare. Akwai wurare da yawa yanzu cikin Nijar kake gani mutum ya iya aiki, ya yi komi, amma sai ka ga rashin takarda ya sa an ce ba za a ɗauke shi aiki ba.
Sosai sosai wannan matsala akwai.
Ai ka ga nan da muke ƙasar Libya, matasanmu da yawa Ana sa su aiki, ba a tambaye su takardu.
Sosai sosai.
Almuhim abin da ake so ya zamanto abin da ake so ka yi ka iya shi. Kuma kamar watsewa da muke muna barin ƙasarmu ba ƙaramar illa ba ce.
Sosai.
Ba ƙaramar illa ba ce, kuma bai haifa ma ƙasarmu alheri.
Sosai ma.
Su mahukuntanmu su san haka, mu ma matasan mu san hakan ga. Ƙasarmu mu ne za mu tsaya a matsayinmu na matasa mu gina ta. Idan ka ga yanzu aka ce su matasa suka zamanto warwatse, kenan ka ga tashin ƙasa abu ne wanda zai yi muna wuya cikin ƙasarmu a kai insha Allahu.
To kamar yanzu Idris, ka yi magana a kan haɗin kan 'yan ƙasa. To wai matasan namu ne ba su da haɗin kai ko shugabannin namu ne ba su da kan haɗin kai?
To Malam Ambuka, sai in ce ma wagga matsala ta haɗin kai, ta rashin haɗin kai tana da kowane ɓangare. Da farko dai su shugabanninmu su ne nauyi ya rataya a wuyansu da duk hanyar da za su bi da su ga sun haɗa ma matasa kai su bi ta. Saboda su ne shugabannin ƙasa, su ne ubannin ƙasa.
Sosai.
Kenan su ne suka san hanyoyi wanda za su ɗauka, wanda za su kawo wa ci gaba da haɗin kai cikin ƙasa. Yau idan ka ɗauko matasanmu da yawa, da yawa, da yawa, kawunanmu ba mu iya, kamar ba mu iya haɗe kawunanmu ba don komi ba, saboda muna da wasu ra'ayuka daban-daban waɗanda ba tare muke tunaninmu ba, ka gane. Amma duk da haka in shugabanni ne sun ka bai da hankali, an ka mai da kowane matashi yana nan matsayin shi na ɗan ƙasa, yana nan matsayin shi na matashi, to in Allah ya yarda za ka ga an samu haɗin kai, kuma za ka ga ƙasa ta samu ci gaba a kai insha Allah.
Sosai. Idris Madaki, wane kira za ka yi ma gwamnati game da matsaltsalun da suke sa matasa suna hita, suna bar shagunansu, suna bar kasuwancinsu, suna zuwa ƙasashen waje?
To madalla, Malam Ambuka, ka san shi abin da ya danganci hitan matasa, yana da kyau gwamnatinmu ta sani wannan nauyi kamar yadda nake gai ko da wani lokaci ya rataye ne saman wuyanta. Ita ce ya kamata ta ɗauko mana hanyoyi waɗanda matasa za su riƙe kasuwanci da ayyuka wanda ke hana musu hita.
Sosai.
Yanzu idan ka ɗauko sai ka ga matashi ya je ya yi ɗan dubarun shi, ya ɗan buɗe ɗan ƙaramin shagon shi, amma sai ka iske fatanti da wutar lantarki irin kamar kuɗi da ake kama ya biya sun sa, da sun sa ya liƙe wannan shago ya bar ƙasa.
Duwan.
Sai ka ga wani yana tafiya waje yana ɗan cikon shi kaɗan kaɗan yana shigowa da shi cikin ƙasa, shi ma dan ya ga dai harkokin sun bunƙasa, ƙasa ta bunƙasa. Amma matsalar duwan da yawan kuɗaɗe da ake sa musu sai ka sa ka ga, sai ya sa ka ga su ma sun bar wannan harkan, su ma sun koma wata ƙasa da zama. Kenan yana da kyau gwamnatin mu ta san da cewa idan ta ɗauki hanyoyi wanda za ta kawo sauƙin wutar lantarki, wanda man fetur na ƙasar mu ya zamanto shi ma yana da sauƙi, duk da duk yana cikin tafiyar, ka gane ko, wanda zai zamanto fatanti ana yi ma matasa sauƙi, ba mu cewa ba a amsa gare su, amma ya zamanto ana yi musu sauƙi yadda duk wanda ka aza sana'a za ka ganin unhwaninta kuma za ka ganin abin yana ci gaba.
Sosai.
Amma idan ya zamanto idan ka aza sana'a duk wadda take maƙure ma wuya ne ake yi, sai ka ga sana'ar ma ba ka iya yin ta cikin ƙasarka. Yanzu sai ka ɗauka a Nijar ne za ka ganin mai talla da kai ko mai tura baro yana talla, sai ka zamanto ana tsaida su ana amsa wani abu gare su.
Tanti sosai sosai.
To ka gani, to mutum ya ɗauki ɗan tebur ɗin shi yana talla ko ya ɗauki baro yana talla, an tare shi an amshi wani ɗan abu gare shi. Alhali idan ka zo ka yi dogon bincike cikin sana'ar shi, shi ma ba wani abu yake samu ba. Kenan yana da kyau gwamnati ta riƙa tausaya ma matasanmu, tunda dole ne ta tausaya ma matasa, tunda suna nan matsayin ɗiyanta ne, tunda da waɗannan matasa za ta samu gudunmuwarsu wanda za a kawo sauyi cikin ƙasarmu ta Nijar gaba ɗaya kai.
Sosai. Idris Madaki, muna so ka yi mana jawabi game da abin da ga wakana Libya da Algeria game da 'yan ƙasa na Nijar matasa da abin da suke gani na rashin jin daɗi cikin ƙasashen.
To madalla, Ambuka, idan ka ɗauko abin da matasanmu na Nijar da waɗanda Alger da ma wasu ƙasashe na Laraba da sauransu daban-daban irin wahalhalun da suke gani, abin sai mu ce babu daɗi. Amma Malam Bahaushe shi ya ce in ka ga kusu ya shiga huta, kenan abin da ya koro shi ya yi huta zafi.
Ya shiga zafi.
Kenan gwamnatinmu yana da kyau ta san da cewa matasanmu da a cikin ƙasashen su Libya, su Alger suna cikin matsaloli iri-iri. Babu abin da ba su da gani. Ga da daɗi a gida, ga an yi muna sauƙi a gida kamar yadda kullum kake ji, tunda shi sauƙin nan dole gida ne za mu samu shi. Nan cikin ƙasashen da kake gani, duk abin da ake muna, idan muka ce za mu samu sauƙin, ko da mun same shi ba irin wanda muke so ba. Kenan sauƙi yana gida, gwamnati ce ya kamata ta diba irin wahalhalun da matasa suke sha. Ka diba yanzu idan ka kamo hanya za ka shigo nan Libya, tun cikin ƙasarka ka fara gamuwa da masifa da bala'i iri-iri. Ka gani a matsayinka na ɗan ƙasa sai ka iske akwai wuraren da kana da kartuwa, amma sai a ce sai ka ba da kuɗi.
Sosai sosai. Sosai.
Idan baka ba da kuɗin nan ba, sanda a gare su, wallahi sanda a gare su, sai ka ga ana buga ma matasan Nijar sanda saboda ba su ba da kuɗi ba, kuma alhali mutum yana da karta, yana da wata ɗan takardar shi ta shaida.
Sosai sosai. Ni da kaina zan baka wannan labari, ni sai nin biya 2500 a wurin.
To madalla.
In baka ba da ba su za su yanka, in ba su samu kuɗi ba ƙarshe kashi za su gama ka da shi.
To ka gani kenan waɗanga matsaloli suna nan cikin ƙasar mu ɗibge, kuma gwamnatin mu ta sani ba a cewa a hana ma matasa tafiya, tunda ita duniya an aza ta ne bisa kan haka. Amma yawanci ta mai da hankalinta wajen tare matasa, wajen killace su, da buɗa musu hanyoyi na kasuwanci, da buɗa musu wurare na koyon ayyuka, da buɗa musu kuma wuraren da za a yi ta ɗaukar su ayyuka, ba don komi ba don a samu a tsare irin shige-shigen nan da suke ta yi cikin ta'addanci da sauransu a kai insha Allah.
Idrisa, tambaya ta kusan ƙarshe, wane jan hankali za ka yi ma matasa namu na Nijar waɗanda 'yan siyasa ke haɗa su suna rigingimu wajen gansu?
Eh to madalla, haka ne an buka ƙwarai ko matasanmu da yawa yau in ka ga mun shiga siyasa kuma yawancinmu ba mu iya siyasar ba. Kenan yana da kyau mu san da cewa yanzu idan ka ɗauko 'yan siyasar mu na Nijar, yawanci ba mu cewa duka, amma yawanci in ka ga mutum ya fito yana kuwa, to an taɓi kamar an taɓi abin da ke gyara shi ne. Amma da inda aka gyara mai abin da yake so ba ka koma yin shi. Kenan matasanmu ya kamata mu san da cewa mu wajen ganmu bai kamata mu kawo rigimar siyasa wajen ganmu ba. Kuma idan za mu shiga siyasa, mu zan yin siyasa don ci gaban ƙasarmu, ba don ci gaban da wanda nake so ba ko wani wanda yake so.
Sosai.
Yanzu idan ka ɗauko 'yan siyasar na Nijar, idan suka zo yau sai ka iske su duk abin da za su yi su suna nan game, su suna nan haɗe.
Suna haɗe.
Duk kewayen da za a yi, duk rikicin da za a yi, sai ka iske su suna nan haɗe.
Suna haɗe. Sai dai in sun koma gida su zuga masoyansu.
Su zuga masoya. Kenan yana da kyau mu matasa mu san da wannan, mu bar raida ana amfani da mu don kawo wasu fitintunu cikin ƙasarmu ta hanyar siyasa. Wani ɗan siyasa yana nan in kashe ku za a yi, in mene ne ya samu ku, ba ka jin ya hito ya yi magana. Amma muddin an ka taɓi abu guda na ɓangaren shi mai gyara shi, sai ka iske yanzu na yaka neman matasa, yanzu ne yake son su, yanzu ne ya san da matasa suna da rana.
Sosai.
Alhali idan matasa suka shiga matsala kuma bai fitowa ya ba su gudunmawa don ya ga ya fidda su daga cikin wannan matsala. Idan ka ɗauko ta hanyar karatunmu, sai ka ga yawancin 'yan siyasa babu ruwansu da karatunmu, babu ruwansu da harkokin kasuwancinmu, babu ruwansu da harkokin ayyukanmu na hannu, wai muna yi ko ba mu yi.
Sosai.
Amma sai ka ga lokaci kaɗan idan aka taɓi wani abu na ɓangaren su, sun fito suna ta yin kuwa, sai ya zamanto suna buga kawunan matasa, wanga yayi nan, wanga yayi nan.
Sosai.
Sai ka ga cikin ƙasa an rasa samun haɗin kai. Alhali kuma ita siyasa ba haka ta gada ba. Siyasa ya kamata a ce yau duk siyasa da za mu yi, abu na farko shine ƙasarmu Nijar. Idan ta kubce muna shi kenan.
Sosai. Ba komai.
Ƙasarmu Nijar da ta kubce, komi ya kubce mana. Babu kuma wani wuri da za mu koma mu tafi mu yi tsaye.
Sosai sosai. Ba talaka, ba mai kuɗi, ba mai mulki.
Babu talaka, ba mai kuɗi, ba mai mulki, ba da ƙasa ta kubce ta lalace shi kenan.
Shi kenan.
Kuma Allah ya kare ƙasarmu Kuna ganin ƙasashen da ake yaƙi, kun ga dai wadda suke rayuwa.
Sosai sosai.
Ba ka kwanci, ba ka zama, ba ka tsayi, kuma kai ba tahe kake ba. To kaga kenan tashi hankali bai da daɗi. Kenan kiran da za mu yi matasa ya zamanto siyasar mu da za mu yi domin ƙasar mu ne muke yin ta, ba domin wani ba. Duk abin da zai yi ma ƙasar mu kar mu yarda da shi. Duk abin da zai sa ƙasar mu ta tai gaba, ko wane ne ya kawo mana shi, mu karɓa da hannu biyu kuma mu bi shi don a samu ci gaba cikin ƙasar mu ta Nijar.
To Idris, da ƙarshe muna so ka yi ma 'yan ƙasa duka jan hankali ɗungurungum su sa ƙasa gaba, su riƙa kishin ƙasa a kowane hali sun ka tsinci kansu, su san Nijar ita dai ce ƙasarmu, ba za mu taɓa canza wata ƙasa ba. Kamar yadda za su kishin ƙasarsu, ko da mutuwa ne za su yi saman kan abin, su tsaya tsayin daka ƙasarsu ƙasarsu ce.
Ƙwarai ko, an buka sai dai mu yi kamar jawabi akan haka, saboda ka san shi so cikin zuciya ne yake, kuma shi mai zuciyan nan shi ne ke aminta ya sa soyayya wani abu cikin zuciyar shi.
Sosai.
Kenan ƙasar mu dole ne, kira dai ne za mu yi, amma dole ne mu ƴan ƙasa mu ne za mu ƙoƙarin mu ga mun sa soyayyar ƙasar mu ya zamanto tana cikin zukatanmu. Saboda idan ka ɗauko yau, in ba dan ya zamanto yawancinmu soyayyar ƙasar mu ba ta cikin zukatanmu ba, ba yau ƙasar mu ba haka take ba. Mutum guda sai ya to ya yi wata irin ɓanna cikin ƙasa wadda ba ta da misali. Amma sai ka ga soyayyar nan, rashin soyayyar nan da aka gare mu da ƙasar mu, sai ka ga ya sa hankalinmu ko wajen nan bai kawo ba. Komi Allah ne ke kawowa, mun san da haka. Amma wani abu dole ne mu ƴan ƙasa sai mun tsaya tsayin daka, mun sa ƙasar mu gaba, mun san da ba mu da wani abu in ba ƙasar nan ba. Kuma da ta kubce da ta lalace, komin mu ya lalace. Kenan yana da kyau mu duka matasa ya zamanto mu kasance masu son ƙasar mu, masu kishin ƙasar mu, kuma masu tunanin kullum cewa ƙasar mu za a yin wata safiya wadda za ta shiga sahun mayya-mayyan ƙasashe na duniya da yardar Ubangiji a kai.
Na duniya. To oke masoya, a nan mun ka kawo ƙarshen shirin namu. Idris Madaki, ka yi ma masoya sallama, sai wata rana insha Allah.
To madalla masoya, da farko dai ina godiya da gayyatar da wannan tasha ta Baba Ambuka ta yi mana, kuma Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya albarkaci wannan tasha tashi, kuma muna jin daɗi da irin bibiyar da kuke muna a kai insha Allahu, kuma muna jinjina muku, kuma da wannan bibiya da kuke mana shine za ku ba mu ƙarfin gwiwa wanda za mu yi ta kawo muku abubuwa da kowane lokaci.
Amin.
Allah kuma ya saka mana da alheri mu dukanmu gaba ɗaya. Daga nan ni Idrisa Yakuba wanda kuka sani da Idrisa Madaki akan insha Allahu nake muku sallama, sai dai wani karo idan sun sake gayyata ta kuma za mu zo muku da sabon shiri akan insha Allahu.
Masoya, ni ne dai naku, daga nan zan ce muku ku ja wandonku ya yi sama fa.